Kamfanonin aikin gine-gine a Zambiya sun ce kamfanonin ƙasar China suna shiga cikin harkokinsu, har ma suna karɓe ayyukan da suka saba samu. Sun ce irin wannan gogayya ta tilasta wasu kamfanonin cikin gida a Zambiyar daina aiki. Ga rahoton da Daniel Tonga ya aiko mana daga Lusaka, babban birnin ƙasar.
China ta yi ta zuba jari tare da yin aiki a ƙasar Zambia tsawon shekaru sama da 20. To amma wasu masu kamfanoni sun ce ba za su iya gogayya da kamfanonin China da ke takarar neman kwangilolin gine-gine da su ba. Ɗaya daga cikin waɗannan kamfanonin shine Lawrence Musaka.
Even the small, small contracts that we pray for to get, they are all being taken away by the Chinese.
Ko ƙananan kwangiloli da muke neman samu, duk 'yan China ne ke kwashewa. Saboda haka wani babban ƙalubale ne, gogayya da 'yan China yana da matuƙar wahala.
So it's kind of a challenge. It's kind of a hard competing with Chinese.
Wasu 'yan kwangila kamar Muchinga Mwandi sun ce shirin bunƙasa hanyoyi na China, wanda ke samar da kuɗaɗen ayyukan more rayuwa a ƙasashe da dama masu tasowa, akasari yakan shigo da ma'aikatan ƙasar ta China, lamarin da ke haifar da rashin aikin yi ga 'yan ƙasar Zambia.
You know, when you're into business, construction business,
Ka san idan ana kasuwanci irin na gine-gine, idan ka kwashe tsawon shekara ba aiki, to ba kai da kake da kamfani ne kaɗai za ka shiga mawuyacin hali ba, domin kana da mutane da ke aiki a ƙarƙashin ka.
if you stay for a year without a job, it's not only you, the owner of the company, who's going to suffer. You've got other people who work for you.
Ka gane abin da nake nufi?
You know what I mean?
Ta yaya za ka iya biyan mutanen nan idan ba a baka aiki ba?
How are you going to pay those people if they're not given a job?
Ma'aikatar ciniki da masana'antu ta Zambia ta ce kashi 69 cikin 100 na manyan ayyukan gine-gine suna fadawa ne a hannun kamfanonin China. Kafar yada labaran Xinhua ta ƙasar China ta ce waɗannan ayyukan suna samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasa. To amma Edgar Siakakoma, shugaban ƙungiyar matsakaita da ƙananan 'yan kwangila ta ƙasar Zambia, ya ce zuwan kamfanonin China ya haifar da taɓarɓarewar manyan kamfanonin kwangila na Zambia.
Zambian companies have been wiped out
Kamfanonin ƙasar China sun shafe kamfanonin Zambia saboda suna samun goyon bayan gwamnatinsu na farko kenan.
Chinese companies because they are well backed by
Na biyu kuma suna da ɗimbin hanyoyin samun jari mai rahusa ta yadda za su iya samun kuɗaɗe da kayan aiki kan farashi mai sassauci, yayin da kamfanonin Zambia ba sa iya samun wannan dama.
in the first place, and two, they have significant sources of
Ofishin jakadancin China a Lusaka da ƙungiyoyin 'yan kasuwa na China a Zambia duk sun ƙi amsa buƙatar Muryar Amurka na yin sharhi kan wannan batu. Waɗanda ke cikin harkar gine-gine irin Enoch Chitabo na cewa kamata ya yi gwamnatin Zambia ta ƙarfafa wa 'yan kwangila na cikin gida da suka cancanta da kuɗaɗe da kuma ba su kwangiloli, a zama hanyar ba su damar gogawa da 'yan kwangilar China.
The government should make sure that contracts are awarded to all the local contractors who are qualified.
Kamata ya yi gwamnati ta tabbatar da cewa ana bayar da kwangiloli ga 'yan kwangila na cikin gida da suka cancanta. Ya kamata a kauce wa nuna bambanci da duk wani nau'i na cin hanci da rashawa wajen bayar da kwangilolin.
Yeah, there shouldn't be any segregation or any corruption in the awarding of these contracts.
Wani ɗan kwangilar, Japhet Chiyesu, shi ma ya amince da wannan ra'ayin.
One way government can help us fighting competition is through
Hanya ɗaya da gwamnati za ta taimaka mana wajen wannan gwagwarmaya shine ta hanyar waɗannan tsare-tsaren da suka zo, kamar shirin ƙarfafawa jama'a, akwai kuma hukumar bunƙasa tattalin arziki da sauransu.
these programs that have come. Yes, like the empowerment programs. There is the Citizens Economic Empowerment Commission and we have also CD.
Idan aka ba mu irin waɗannan tallafin kuɗaɗen, to za mu iya shiga wannan gwagwarmaya. A halin yanzu dai an ƙyale kamfanonin Zambia su goga da takwarorinsu na China bisa ƙashin kansu, kuma suna fama da babban ƙalubale na iya ci gaba da kasuwanci.